Ta fita, in ya tafi zai sa mata CC kyamara. Akwai wanda ya ce min, ya ce kyamara takwas ce a gidansa saboda bai dada matarsa ba, kyamara takwas. Bayan kyamara takwas kuma akwai wani application da ya ɗaura nambobinta a kai, yana tracking ɗinta duk inda ta motsa, yana tracking ɗin motsinta kuma yana bin wayoyinta saboda bai yadda da ita ba kwata-kwata. Kyamara ha a cikin banɗaki ya sa mata irin ƴan ƙananan, wasu ƴan ƙananan kyamarori ne za ka gansu kamar ƙuda, amma kuma ana monitoring ɗinsu daga jikin waya saboda duk maganar da za ta bai yadda da ita ba. To ran da aka wayi gari duk muna zargin juna, kishi ya mana tsama, kishi in ya tsanani sai ya koma zargi, daga zargin nan to abu ya lalace. Lokacin da na yi wannan muhadara wacce aka saka ta a wannan littafi na wani shawarar ga ma'aurata, ai a lokacin da aka fara samun kashe-kashe ne da zubar da jini. Kaji an ce mace ta caka mijinta wuƙa, mace ta sa wa mijinta guba, wani ya shaƙe matarsa ya kashe ta, wani ta kashe mijinta. Da kashe-kashen nan ya yawa. Ko kwanan na a BBC na ji an kashe wata 'yar Katsina a Niger State, wanda amarya ake, uwar gidan ake zargi da ƙawayenta suka dinga jibgatta da taɓarya, suka kashe ta kuma suka ƙona ta. Banda zubawa a rijiya, a zuba 'ya'ya a faɗa rijiya, a kashe miji, a sa guba, a ƙona shi da wuta. Akwai wani ma da na gani nan a social media, abin ɗinsa yana ta yawo, an soye shi, an ƙone shi. To yanzu kishin ba ma wai ka ƙaro aure ba ne, kishin ma yanzu wasu da ai da matan banza ma suka fi yin kishin. Wata ta ce mu, malam, in ana aure dubu mijina yayi, amma ala ba zan yadda ya dinga fasikanci da mata ya je ɗauko ciwo ya samun ba. Ta ce kullum wayarsa, ta ce sai ƙarfe 1 dare zai tashi ya fara wasu. Ta ce mun, malam, idan mace ta tura wa mutum ayaba me take nufi? Na ce a'udhu billahi. Ta ce wace ce ina buɗewa sosai na ga ta tura mijina ayaba. Na ce a'udhu billahi, ni ba zan ce komai ba, amma dai ba kyau. To wannan abin ya yi tsanani, kuma abin da ya jawo shi barikanci kafin a shiga aure. In dai an yi bariki kafin a yi aure, to wallahi aure ba zai inganci ba har abada. To mutum ma ya ce yana zargin matarsa, tana zargin sa, kan ma ka ce Allah ya sauke, Allahumma Allah ka daidaita tsakaninsu, kawai ka sallame su, baka iya sulhu wannan ba. Amma in mace ta kare mutuncinta, ta shigo gidan miji ba wanda ya taba ko wasa da ita, shi ma ya shigo zaka ji shiru, baya zarginta ba ta zarginsa, dan ta san ba dan iska ba ne, shi ma san ba yar iska bace, ba ta ba da kanta ga maza, baya ba da kansa. Amma yanzu akwai wanda ya gaya min zai aure, sai wani abokinsa yana SS, sai ba shawara ya ce abin da za ka yi, ba ni lambata. Lokacin da ta ce mata ita ba ta da saurayi ko ɗaya, sai ba wannan aka je aka sa akan tracker. Kun san me aka samu? Mutum 71 ne suke mu'amala da ita, suke kiranta a waya, suke tura mata ta, suke tura mata kaza. A daren mata awar kusan awa ɗaya da wani tana waya. Aka fito masa da lambobinsu da sunayensu, har da location, har da service ɗin da suka yi amfani da shi suka yi wayar, duk sai da ya fito. Kai, wannan duniya ba sirri. Lahillazi in za ka yi fasikanci wallahi ka sani duk inda ka shiga a duniya ana ganin ka. Kamar yadda dama anta abu dallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To yanzu ba in ba baka tsoron Allah, komai yanzu a buɗe yake. In kai amfani da waya, wayan nan wani kamfani ne suka baka service din, duk abin da kai suna da recording ɗinsa, duk bidiyon da ka tura, duk audiyon da ka tura, duk test ɗin da ka tura, duk wanda aka turo maka, in aka nema a fito da shi duk za a kawo shi. Sannan yanzu saboda yara hatsabibai da muke da su waɗanda suka ƙware a harkar social media, za su fito maka da application, wanda wannan application in dai da layi aka yi amfani ko da waya, ko da ba an cire layin, in dai ka san wayar da aka yi amfani da ita, akwai abin da za a sa maka wata tracker. Duk wanda yake da Samsung a nan gurin za ta faɗi Samsung guda kaza ne, kuma kowanne brand kaza ne, kuma kowanne ga layin da yake ciki, ga kuma layin, ga kuma wanda ya rijistansa.
An tona komai. Bisa aka ce wannan duniyar ta bambanta da duniyar da ta gabata da abu biyu: as-sur'a wa adamu sirri. Muna cikin zamanin sauri da kuma rashin sirri. Wannan zamanin namu da abu biyu bambanta: ga sauri, komai za a yi shi da sauri, kuma ga rashin sirri. Akwai wata jiha a Amurka, aka ce yawan kyamarorin da ake amfani da su a jihar sun fi yawan mutanen jihar yawa. Ko ina CC kyamara, ban ɗaki CC kyamara, ɗaki CC kyamara, gida CC kyamara, kan titi CC kyamara. Saboda babu an ta abu dalla ka annaka tarahu. Da haka sai dai CC kyamara tarahu. Fa in lam yakun yaraha fa innaha tarahu. Duk da ka shige CC kyamara tana biye da kai. Wani ba dan tsoron Allah ba zai ba abu saboda ba sirri. To wannan yana cikin mataki na farko da ya kawo kishi a cikin iyalai, kishi mai tsanani, shine ba a biyo hanya mai kyau ba. Saboda kan an yi aure, an yi lalata, an yi barikanci, kuma aka zo aka yi aure, to kullum a cikin zarginta yake in ta fita, don ya san tana yarda da mutane kafin aure, to ba zai taɓa yarda da ita ba. Ita ma ta san mutumin banza ne, yana bin mata kafin aure, ba za ta taɓa yarda da shi ba. Saboda haka wai a ce za a gyara wannan abun, to abu ya ɓaci. Ko kun san lokacin da na jagoranci aurar da mata kusan 10,000 a jihar Kano a shekara 8 da muka yi wajen tantance ma'aurata, yaran da muka samu da ciki sun zuwa ɗaura musu aure, Allah yawa da su. To misali sai mu ce a je a yi scanning, an yi scanning sai a samu ɗan jaririn ciki wata 2, wata 3, kuma uwa bai sani ba, uwa bata sani ba. Kuma an zo an rubuta sunansu, an mata ƙunshi, an mata wani lalle, an yi wani waye, wa za a shigar da amarya da ciki. Na zo na ce a yi doka a hana zancen dare. Mata, wannan kare 'yancin mata ne, wannan aka yi cakaina, wannan ba daidai ba ne, wannan kaza kaza, shek zai takura.